Madaukakin Sarki ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan dukkanin manzanni da annabawan da aka aiko a doron ƙasa. Allah ya bashi karama da mu'ujizozi masu tarin yawa. Malam Sheikh Aliyu Ahmad Abdullahi limamin masallacin Juma'a ne na Jami'ul Asasul Qur'an da ke Hotoro bayan ARTV ya gabatar da huɗubarsa akan mu'ujizozin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai raya matattu da kuma warkar da marasa lafiya.
Babu wani annabi da Allah subhanahu wataala yake mance shi da wata mu'jiza face sai da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na daga cikin mu'jizar manzala raya matattu, warkar da masu ainihin illa cake da masu ainihin wato marasa lafiya da masu larura kowace iri ce. Daga ciki Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da aka je yaƙin Khaibaru, akwai wata Bayahudiya da ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadiya ta ainihin wato wata akuya ko tunkiya wanda aka riga an soye ta, ashe ta sa mata guba. Manzala ya fara cin wannan da shi da sahabbai. Manzala sai ce, ku ɗauke hannunku, wannan nama, wannan tinkiyar da take gashashiya, yankakkiya, soyayya, ta bani labari cewa akwai guba a cikinta. Haka nan kuma rawaito daga ainihin Ma'rur dan Mu'aqibin ya ce, na ga abin mamaki wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo masa da yaro, ana haihuwarsa da ana haihuwar yaro aka zo masa, manzon Allah ce, kai waye ni? Sai ce, kai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce, kai gaskiya. Da haka wannan yaron ya ce masa, Allah ya maka albarka. Sai ake daga nan bai ƙara magana ba wannan yaron, sai da ya girma sai ake kiransa Mubarakul Yamama. Wannan ya faru lokacin da ainihin aka yi hajjin bankwana. Haka nan kuma a rawato daga ainihin Hassan ya ce wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ni fa akwai ‘yata da na je na binne ce da kaina a wuri kaza. Manzo Allah ce mu je. Suka je wannan gun, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta da sunan ce ciki an sa da izinin Allah. Wannan yarinya sai gashi ta mutu tana cewa, labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah. Manzo Allah ce, to ga iyayenki sun musulunta, idan kina so zan dawo da ki wajen iyayenki. Ta ce, ya Rasulullah, ba da buƙatar su, na samu Allah shine mafi alkhairi gare su. Wannan duk ya samu ne mu'jiza ce albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna mana cewa annabi ba daidai yake da kai ba, bawa ne na musamman izo nan Allah. So da kai manzo Allah komai nasu mai albarka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya sake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. So da kai yan uwa mu sani cewar babu wata halitta da take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani annabi da Allah ko manzo da Allah ya girmama shi da wata ainihin mu'jiza face sai da Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan kowace tafi ta ba. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ainihin ikon riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu ikon ainihin wato koyi da shi, ya kimsa mana ƙaunarsa da ainihin ƙaunar ahalin gidansa, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, muna roƙonka ka datar da mu akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin samun dacewa duniya da lahira. Ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta da kuke da su domin samun zunzurutun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.